Cikin labaran TNU Hausa na wannan rana ta Talata, 2 ga watan Disamba shekara ta 2025, wacce ta yi daidai da 11 ga watan Jumada Sani shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ku ji cewa ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru ya sauka daga muƙaminsa. Gwamnan Osun Ademola Adeleke ya fice daga jam'iyyar PDP. Gwamnatin Nasarawa za ta kafa 'yan sandan jiha. Daga ƙasashen ƙetare za ku ji cewa Nijar ta fara siyar da makamashin uranium da ta ƙwace daga kamfanin Faransa. Ku kasance tare da ni Maryam Sani Aliyu domin jin cikakkun labaran. Ministan tsaron Najeriya Muhammad Badaru Abubakar ya sauka daga muƙaminsa yayin da ƙasa ke ci gaba da fuskantar matsalolin tsaro. A wata sanarwa da mai baiwa shugaba Najeriya shawara kan harkokin yaɗa labarai Bayo Onanuga ya fitar ranar Litinin da daddare, ya ce Badaru ya sanar da ajiye aikin nasa ne a takardar da ya aika wa shugaba Bola. Sanarwar ta kuma cewa shugaban Najeriya ya amince da ajiye aikin nasa tare da gode masa kan gudunmawar da ya bayar. Hakan na zuwa ne a wani lokaci da ƙasa ke fama da sake dawowa da garkuwa da mutane a yankin arewacin ƙasar. Gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke ya bayyana ficewarsa daga jam'iyyar PDP, wacce ta bashi dama ya zama sanata sannan daga baya gwamna. Adeleke ya sanar da hakan ne a shafinsa na X a daren Litinin, inda ya wallafa kwafin takardar murabus ɗinsa mai ɗauke da kwanan wata 4 ga watan Nuwamba shekara ta 2025. A cikin takardar, Adeleke ya bayyana rikicin da ke faruwa a jam'iyyar matsayin dalilin ficewarsa. Ya rubuta cewa sakamakon rikicin da jam'iyyar ke fama da shi, ya yanke shawarar ficewa a cikinta daga yau. Gwamnan ya gode wa jam'iyyar bisa damar da ta bashi ya yi aiki a matsayin sanata mai wakiltar Osun West shekara ta 2017 zuwa shekara ta 2019 da kuma gwamnan jihar Osun. Adeleke dai bai bayyana jam'iyyar da zai koma ba bayan barin PDP. Gwamnatin jihar Nasarawa ta bayyana shirinta na kafa rundunar 'yan sandan jiha don kundin tsarin mulkin ƙasar ya amince da hakan. Kalaman sun fito ne daga kwamishinan tsaro da harkokin sauran al'umma CP Usman Baba yayin da wani taron manema labarai a Lafiya, babban birnin jihar. Ya jaddada cewa gwamna Abdullahi Sule ya ƙudiri aniyar tabbatar da cewa jihar ta kasance amintacciya ga masu zuba jari da kuma wuri mai cike da zaman lafiya ga al'ummarta. Ya gargaɗi masu aikata laifi cewa jihar za ta zama wuri mai zafi gare su da duk wanda aka kama zai fuskanci hukunci mai tsanani. Daga ƙasashen ƙetare, an rawaito cewa Nijar ta fara sayar da uranium da aka ƙwace daga tsofin ma'adanin da kamfanin Orano na Faransa ke gudanarwa, kamar yadda shafin LSI Africa ya ba da rahoto. Wannan mataki ya biyo bayan furucin shugaban mulkin soja Janar Abdulrahman kan gidan rediyon gwamnatin Tele Sahel a ranar 30 ga watan Nuwamba, inda ya ce ƙasar na da haƙƙinta na sarrafa albarkatun ƙasar kuma ta siyarwa duk wanda yake son siya cikin 'yanci da ƙa'idojin kasuwa. Wannan na nuna ƙin yarda da hukuncin da hukumar sulhu ta zuba jari ta Bankin Duniya ta yanke a watan Satumba, wacce ta haramta siyar da uranium daga ma'adanan da ake rigima a kansu. A ranar 27 ga watan Nuwamba, kamfanin Orano ya bayyana cewa ci gaba da jigilar uranium da suka fara sarrafawa ba bisa ƙa'ida ba ne, kuma ya yi alƙawarin ɗaukan matakin shari'a kan duk wanda ya shiga mu'amala da makamashin uranium ɗin. Ƙarshen labaran namu kenan na wannan lokaci daga TNU Hausa, da za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta da suke a Facebook, TikTok, YouTube da kuma Instagram, duk a TNU Hausa.